أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة إلى النار. أآذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki yau shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, watan March kenan, miladiya shekara ta 2025. ‘Yan uwa, kamar da kuka ji jiya mun fara karatu a 1 ga watan Ramadan, yau kuma rana ta biyu. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara muna fahimta, Allah ya ƙara muna lafiya ga jikunkunanmu, Allah ka yi muna jagora ga dukkan al'amuranmu ya Ubangiji. Jiya mun yi karatu a wasu ayoyi a cikin suratul Rum, wanda Allah maɗaukakin sarki yake gindaya ayoyi daban-daban na ni'imomi da yawa bayan shi, wa'inda wa'annan ayoyin Allah maɗaukakin sarki yana kiran hankali na ɗan adam da tunani na ɗan adam ya yi tunani domin ya gane waɗannan ayoyin lalle ƙudurori ne na Allah, ni'ima ce ta Allah, wanda wala Allah wannan zai sa mutum ya yi tuntuni ya gane lalle Allah nan da ya yi wannan halittu ba tare da neman mai taimako ba, ba tare da agajin wani ba, lalle shi ne kaɗai wanda ya cincinci a bauta mashi, shi ne wanda Allah maɗaukakin sarki wahdahu la sharika lahu. Bayan waɗannan ayoyin da Allah maɗaukakin sarki yake ta faɗa, inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilu, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, ga sunan dai. To sai Allah ya bayan ya kira masu hankali masu tunani, sai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a ibadu, a halittu da yake yi daban-daban, halitta daban-daban da Allah maɗaukakin sarki yake yi. Don haka a nan sai Allah maɗaukakin sarki ya fara, bayan ya faɗi wancan sai Allah ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. الله أكبر. Allah madaukakin sarki ya ce Allah nan dai da kuka sani wa huwa allazi yabda'ul khalqa shine wanda yake ƙaga halitta. Alhamdulillahi fatirus samawati wal ard, shine fatir, shine yabda'u nan, wanda yake fara halitta ba tare da yayi kwaikwayo ga wani ba, ba tare da ya ga wani yayi ba ya kwaikwaya da shi. Allah shine wanda ya farar da halitta. Kuma wannan halitta da Allah ya fara ba wai wani zai zo yayi ba, a'a, ba wanda zai iya sai shi. Summa yu'iduhu, sannan Allah lokacin da ya ga dama idan ya kashe mutum, kamar da aka faɗa a can cikin wata aya, Allah shi ya halicce ku, summa yuhyikum summa yumitukum. Allah ya halicce ku ya matar da ku ya koma raya ku. Allah ce summa yu'iduhu, bayan mutum ya mutu. Yanzu Allah ya halicce mu tun babu mu, babu azzara, babu alamun mu, babu samatan mu. To sannan mutum ya zo Allah ya matar da shi. Bayan Allah ya matar da shi, sannan yu'iduhu ya mai da shi. Kun ga can babu shi Allah ya halicce shi, to yanzu Allah ya mai da shi. Wa huwa ahwanu alaihi, in sauƙi ne ma wanda duk ɗaya suke wajen Allah, wannan ya fi sauƙi. Akwai ka a maido da kai bayan ka mutu ya fi sauƙi fiye da ma babu ka. To ka sani waɗancan waɗanda suke musun cewa Allah zai mai da mutane bayan mutum ya dudduge ya zama ƙasa, wai a ce yanzu Allah zai abin nan ba za a tada shi. Dan shi ne aka ce ba irin inda Allah ya yi rantsuwa ya nanata ya ƙarfafa irin musantawa da ɗinnan kafirai suke yi na cewa wai ba za a sake tada su ba. Allah ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Waɗanda suka kafirta sun riya cewa wai Allah bai sake tada su ba. Qul ya rasulullah, ka gaya masu, latub'athunna, qul ka gaya musu ya rasulullah, la, na rantse da ubangi, na rantse, Allah ke rantsuwa da kanshi. La lamul qasmi al mushira bil qasmi, Latub'asunna, an ka kawo nunu tawkidu saqila. Malam waɗanda suke karatun larabci sun san abin da ake da nunu a tawkid a saqila, nunu ta tabbas, na rantse kuma tabbas. Latub qul bala, ga ma bala can, a'a, of course masu turanci ke cewa wallahi tabbas bala, qul ka ce bala, wa rabbi ka ce musu ka rantse da Ubangijinka ya Rasulullah shine Allah. La, na rantse da Allah, la tub'asunna, ga nunu tawkid as-saqila, la tub'asunna summa la tunabba'unna bima amiltun, sannan duk abubuwan da kuka yi ɗaya bayan ɗaya Allah ya gaya muku su. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Ubangiji, wannan mai sauƙi ne ga Ubangiji. To don haka shine nan Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya yake faɗa, a tunani na hankali na ɗan adam logically, in ana magana da abin da babu shi aka kawo shi, babu samata shi, babu alamun shi aka kawo shi, da wanda akwai shi kawai koma maido shi ne za a yi, ai wancan ya fi wahala, wannan ya fi sauƙi. To misa ba ku yi musun ɗin wanda ya fi wahala ba, kuke musun ɗin wanda ya fi sauƙi? Yanzu jama'a, waɗannan trash kayan da ake tarawa na aluminium ne, na roba ne, a tattara su, ga su akwai ro'in, akwai material ɗin, a narka su, a sake yin modeling ɗinsu, a yi wani ƙila buta ce ko wani abu, amma dai akwai material ɗin. Jama'a, bai fi sauƙi ba bisa ga lokacin da babu ma ro'in, babu roba, yanzu ne za a je in shuka ne a shuka bishiyar roba, a zo a ta abin nan a tatse ta, sannan a zo a sarrafa ta, sannan a yi modeling. Wane ya fi sauƙi? Wanda wannan narkawa ne kawai za a yi. To ku ba ku yi musun ɗin wancan process ba na narkawa a samar da abu ba, yanzu kuna musun ɗin koma mai da abu bayan akwai shi. Shi ne Allah ya ce wa huwa ahwanu alaihi, shi yafi sauƙi gare shi in ma sauƙi ne, amma dukkan su abubuwa ne masu sauƙi. Wani lokaci Allah madaukakin sarki yana ba da misali yadda kwakwalen mu za su ɗauka. Wa illa walahul masalul a'la. Misali na siffofin Allah da aikin Allah idan za a yi comparing baya ko kusa gare mu, amma ana buga misali ne domin ya yi kusa ga hankalinmu. Yanzu za mu ga wani misali, irin misalai da Alƙur'ani yake bugawa, wallahi ba komai ba ne sai dan me? Sai dan yayi sauƙi gare mu na ganewa, illa a misali ya wuce nan, amma an buga maka misali domin ka gane. To shine na Allah ya ce wa huwa ahwanu alaihi, shi yafi sauƙi gare shi, walahul masalul a'la. Misalin yadda abin yake ta gehen Allah ya wuce tunaninmu, shine babban misali a kowace sifa ta Allah. Allah yana gani, dan adam yana gani, muna gani, amma misalin ganin Allah da irin namu, walahul masalul a'la. Allah yana ji, dan adam yana ji, amma jin Allah walahul masalul a'la. Allah yana magana, dan adam yana magana, amma maganar Allah walahul masalul a'la. Nan da Allah ya ba mu misali na cewa halitta idan za a da wadda za a ƙaga tun babu ta, da wadda za a ƙaga za a maido ta, ta maidowa ya fi sauƙi in sauƙi ne. To walahul masalul a'la ta ɓangaren Allah abin ya wuce nan. Kun gane? Shine walahul masalul a'la. Walahul masalul a'la fis samawati wal ardi. Ga misalin sammai wal ardi da ƙasa, to halitta da zaka iya yi kai ɗan adam, ka zo ka yi wani creativity, ka yi wani aiki, ka abin nan, wala bai kai na Ubangiji ba. Duk jirgi da kake ganin an ƙware fasaha, an yi wata roka, an yi Titanic, wani jirgi da ake ce ma Titanic, an yi kwamfuta, a yi comparing ga halittar Allah ko kusa bai kai ga halittar Allah ba. Ku sani dai ma wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da kwamfutar da kuke yi da ku ɗin duk Allah halicce ku. Kwakwalwar da kai tunani kai kwamfuta ko kai jirgin sama ko kai wani system na tashi ko na me kai abin nan, duk wa ya kawo su? Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Don haka a taƙaice koma ma Allah da halitta da komai shine a ala, Wa huwa al-azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, amma cikin buwaye Allah akwai hikima ciki. Buwaye Allah ba irin buwayen mu bace ta ɗan adam. Ɗan adam lokacin da yake gani ya buwaya, ya zama gagara badau, sai filin na zalunci ya shigo shi, ya ga ba wanda ya fi ƙarfin shi, ya ga cewa dama shi mai mulki in ya girma ya tumbatsa, to zai fara tunanin musgunawa, sai wanda Allah ya tsare. Dan shi da kake jin mawaƙi yana cewa wai yaƙi noman sarki ko gaji bai fasa ba, bai saba ba, sorry. Yes, saboda a masu mulki duk wanda mulkin shi yayi ƙarfi ya abin nan, ƙoƙarin shi kai, ah to yanzu bari akwai wasu jama'a na wanda ba su ƙarƙashin mulki na, bari in tafi da ƙarfin mulki da ƙarfin tsiya in maido da su ƙasa na. To Allah shi buwayar shi da ya zama Allah ya buwaya, ba wanda ya kai Allah buwaya, amma shi kuma Allah akwai hikima ciki, babu zalunci. A cikin hadisul qudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga Ubangiji cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum Muharram fala tuzalimu. Ya ku bayina, ni da nake Ubangiji, ni da nake da iko akan ku, ni da nake da saidara akan ku, ni da duk abin da na yi akan ku adalci ne. To duk da haka haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci, Allah ce bani zalunci. Don haka ku da ya zan ba ku ma kuka halicci ɗan adam ba, ku dukkan ku sawasiya kuke, dukkan ku ɗaya kuke, ina horon ku kada ku yi zalunci. To don haka Allah mai hikima ne ga zartar da ayyukan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da misali. Allah ce da raba lakum masalan min anfusikum. Allah yana ba da misali, ku ɗauka ga kawukanku misali. Allah ya buga wani scenario ga kawukanmu domin mu iya ganewa. Yace misalin abin nan, hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Yanzu ku kamar yanzu a ɗauka kuna da bayi, bayan nan da kuke da su kuna ƙyama abin da kuke da su naku, particularly naku, ya zama a ce kun yi daidaito da su. Bayan ku kwanukan da kuke cin na abinci ba ku yadda su ci abinci, sai dai na bayan ku daban, kwanukan ku daban. Haka ne? Tufafin da kuke sawa daban, na bayan ku daban, wajen kwanciyar ku daban, wajen kwanciyar bayan ku daban. Ba mai gidan da zai yadda gadon da yake kwanciya ya zan bawan shi ya zama ya zo wata rana ya zo ya gani bawan shi kan gadon shi ya ce a shi kenan ba komai. Ko a tafi za mashi abinci babu kwano yana can bawan shi ya ɗuka. Jama'a ba wai bawa ba, ko ma'aikacin gida da yawan magidanta mata ma ba za su yadda ba kwanon da ake sa ma mai gida abinci a sa ma mai gadi abinci, sai dai kwanon mai gadi daban na mai gida daban, cokalin mai gida daban na mai gadi daban, kwanon sha na mai gadi daban na mai gida daban. To yanzu ku da waɗannan bayan ba halitta su kun kai ba, duk ɗaya kuke, kawai ƙaddarwa ce ta Ubangiji, an ce ku magidadan abin nan masu gidansu ne. Wa illa kamar da kake da idanu biyu, hannaye biyu, ƙafafu biyu, da hanci ɗaya, da kai ɗaya, da hanci, da mai, da tsoka, da jini, da ruwa, haka shi ma bawanka ɗan adam ne kamar ka da kake gani. Bal ma da kai da bawanka ba a san wanda ya fi ba, saboda inna akramakum indallahi atqakum, amma a kallo na duniya bawanka ne, haka Allah ya kaddara. To yanzu wannan bayan da ba ku da tabbacin ko fi kun fi su ko ba ku fi su ba, kuna kyamar ku yi musharaka da su wajen aiki. To ina ga Allah Maɗaukakin sarki wanda shi kan walahul masalul a'la, kwatankwacin Allah da comparison tsakaninku da Ubangiji babu ma comparison. Za Allah zai yadda waɗanda ya halitta Ɗan adam da ba kowa ba, wanda ɗan adam idan ya ci abinci zuwa anjima yana buƙatar ya zubar, ya je bayan gari, yana buƙatar ya yi fitsari, in bai yi bacci ba hankalin shi zai tashi, in zuwa anjima aka ɗauki lokaci bai ci abinci ba akwai matsala. Ɗan adam da yake rauni, da yake irin wannan rayuwa ta rauni, wai har shi za ku yi musharakar shi da Allah, abinda kuke ba Allah na bauta ku ce wai za ku ba wani daga cikin bayan shi. Irin wanda suke bautar wani Allah, suke bautar masu gidajensu. Balle irin waɗannan mushrikai da aka samu, wa'yan faira ake ce musu, wanda suke cewa komi Allah ne, la ilaha illallah. Shirka ƙarara, komi Allah ne. Shi wannan wanda suke ce ma Allah fa kashi yake yi fa, in yanzu Allah ya riƙe kashi a cikin cikin shi yanzu wanda ake ce ma Allah ɗin yanzu ido abin nan zai raina fata. Idan ya yi yini biyu bai ci abinci ba yanzu za ka ga raunin shi. Wai kuma shi ne Allah, la ilaha illallah. To shi su waɗannan ku ba ku yarda da bayan ku. Kun gane misalin da Allah ke son gaya mana? Waɗannan bayan ku da darajar ku ɗai ta gefen halitta, kamar da uwarku ta duka ta haife ku, su ma bayan na haka uwarsu ta duka ta haife su, duk ɗaya kuke wajen Allah sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Ba ku yadda ku yi musharaka da su ba ta al'amura na duniya, amma shi Allah da ya wuce ba ma ɗan adam ne irin ku, bai da rauni irin ku, wannan siffa ta Ubangiji kuke son ku zo ku ba wannan ɗan adam wanda yake da rauni. Ai kuma kun san ku yi adalci ba. Kazalika nufassilu ayati, Allah ce haka muke rarrabe ayoyi daki daki. Wannan sai wanda ya zama da kiki, sai wanda ya zama wawa, amma wannan misali ƙarara a fili yake. Yadda baka son bawan kai musharakarka, yadda baka son yaron gidanka ya yi musharakarka ga abubuwa, ai shi ma Allah bai kamata a musharaka ce ga ɗan adam wanda shi bawa ne na Allah. Allah ce yana rarraba ayoyi amma ba ga kowa bil qaumin ya aqiluna, sai ga mutane masu hankali. Wato ma'ana duk wanda bai gane wa'annan misalai na Alƙur'ani da Allah yake bugawa, zaman yake kamar lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zuciyoyi amma zuciyoyin ba su da amfani, sun zama summun bukmun, bebaye kurame. Allah madaukakin sarki bale ya ci gaba da cewa bal taba allazina zalamu ahwa'ahum, waɗanda suka yi zalunci su wane? Wani meye zalunci? Abinda Alqur'ani ya fassara shi, inna shirka la zulmun azim. Ba wani zalunci a duniya wanda ya kai shirka. An ce lokacin da aya allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ta sauka, waɗanda suka yi imani muminai su ne wanda ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Sahabbai tsoro ya kama su, suka ce wani mu ne ko ba zai zalunci ba, saboda shi zalunci relatively akwai matsala. On one way or the other mutum zai zalunci ko ta magana ce. Sai Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habban shi, ku ga abinda Suleiman ya faɗa ba, cewa inna zulma inna shirka la zulmun azim, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada kai shirka ga Ubangiji. Saboda me? Saboda shirka ita ce babban zalunci. Babu zaluncin da ya kai irin Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, ya ɗauki alƙawari ga Allah na in ka zo zaka bauta mashi wahdahu la sharika lahu. Allah ya yi maka ni'ima daban-daban, Allah ya yi maka ni'ima ta kawo ka a nan duniya cikin halittu na Ubangiji. Yana iya yin ka jaki, yana iya yin ka alade, yana iya yin ka kare, amma ya girmama ka ya yi ka mafi ɗaukaka halitta ita ce ta ɗan adam. Kun ji wannan? Allah yana bayan ya yi ka ɗan adam yana iya yin ka kafiri, yana iya yin ka musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imtar da kai da ya maka abin nan ya mai da kai musulmi. Allahu akbar.
Allah Maɗaukakin sarki yana iya barin ka marashi lafiya a duk tsawon rayuwarka, kana kan gado kana ta jinya, Allah ya baka lafiya. Allah yana da ikon cikin halittunci ya yi ka mahaukaci, Allah ya yi ka mai hankali, amma duk waɗannan ni'imomi ka manta su ɗan adam, ka butulce, ka yi zalunci, ka yi tarayya Allah da wani, babu zaluncin da wuce wannan. To don haka shine nan ake nuhi bal taba allazina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci, ai allazina ashraku, suka yi shirka da Ubangiji, sun bi mi ahwa'ahum bighairi ilm, sun bi soye-soyen rayukansu, son rai. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Wannan rayuwa ta son rai, son kai da son rai yana cikin abubuwan da suka halaka ɗan adam na farko. Duk wanda ya biye ma son ran shi to lalle halaka ce. Ta yaya suka abin nan biye ma son ransu bai gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba? Ba wai sun samu ilimin cewa Allah ya cincinci a haɗa shi da wani ba, waɗannan da suke bauta ma abin bauta ne, a jahilce suke yin wannan ba tare da ilimi ba. Faman yahdi man adalla Allah, wa ko ke iya shigar da wanda Allah ya bata, ya wanda ya nisa bai jin kira. Wa ma lahum min nasirin, kuma waɗancan da suka yi shirka ga Allah ba su da wasu mataimaka a gobe kiyama wanda zai taimake su. Duk wanda ya haɗa Allah da wani ya yi shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana iya gafarta laifin komai idan aka zo gobe kiyama cikin rahmaniya ta Ubangiji. Allah ya kira ɗan adam ya ce, wani a duniya ka aikata kaza, ka aikata kaza, wai na hana. Ce Allah na sani. Wani ka yi kaza da ranar kaza da kaza, ce ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da Allah zai kira ɗan adam, ɗan adam yana wa Allah confessing, yana tabbatar ma Allah, har ɗan adam yana ganin lalle la haula lahu wala quwwata, kuma haka ne, ya mutu ya lalace. Sai Allah madaukakin sarki cikin rahama shi sai ya ce, a can duniya na rufa maka asiri, ban tuna maka asiri ba zunuban da ka kai. A yanzu nan lahira kuma na ji kanka da rahama, ka je na gafarta maka. Allah na iya wa kowa wannan, amma sai mutum ɗaya mai siffa ɗaya, shine wa al-mujahirun, shine wanda ke bayyana in ya aikata sako ya zo gobe yana izgili, yana cewa ai jiya mun sheke aya cikin dare, mun yi kaza, mun yi kaza. Mun yi kaza, mun yi kaza. Amma duk wanda ba bayyana ya kai ba, lalle Ubangiji Allah yana iya jin kanshi da rahama. Allah yana iya jin kanshi da rahama. Sai me sai wanda yake bayyana. Dan shi ne Allah yana iya gafarta ma kowa duk sabon da kake yi. Sai me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kun ga ko shi sauran zunubai ga wanda ya so, amma ban da shirka. To don haka wanda suka yi shirka ba su da wasu abin nan masu taimakon su. Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Masha Allah. Faqim wajhaka lid-din hanifa. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada ka biye mawa'yancan, ka kwantar da hankalinka da kai da masu biya gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqim wajhaka, ka saisaita fuskarka. Wato nan aka yi amfani da fuska amma ana nufin ka huskantar da kanka, ko a turanci ko abin da ana cewa kai focusing, to focus, ka maida tunaninka da concentration ɗinka da abin nan naka da komai naka. Aka ce na an ambaci huska wa yuradu biha kull, dukkan dan adam, saboda huska ita ce ashraf cikin jikin dan adam. Yanzu jama'a, yanzu idan means of identification na dan adam mene? Fuskar shi. Babu wanda za a kaga hannu sai a ce a tara hannu sai a ce a wannan hannu da an gane shi hannun wani ne. Mun gane ai ko ɗan uwanka kila wani bai iya tabbatar da ga da yanayin hannun kai, amma ita fuskan nan taka ita ce wadda da ita ce ake bambanta mutane a duniya gaba ɗaya. Kai ko a mutane ko identical twins da ake cewa waɗanda suka yi kama da juna, ga fuskan nan dai ake iya bambanta su. To don shi ne a nan aka ce fa'aƙin waje haka, ka tsai da fuskarka, wato ka tsai da kanka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam dini hanifan, ga addini daidaitacce tsayayyen addini. Mun gane addinin musulunci shine daidaitaccen addini wanda babu karkata, babu abin nan a wani kwana-kwana. Jama'a, addinin musulunci shi yake straight forward, tun da yawan za a haɗa ma ga yadda addini yake. Arkanul Islami khamsa, arkanul imani sitta. Kun gane annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon shi ne, ba ɗan Allah ba ne, ba a bautar shi. Amma a Christianity ko a Judaism akwai wasu aƙidu waɗanda suke ɓoyo, duk ga hadda masu biye su ba a bayyana musu, sai wanda ya yi nisa ya yi nisa, wanda ake ganin ya yi nisan da ko da an bayyana mai wannan aƙida bai dawowa, don abin nan duwawu sun damu da kashi. Amma mu musulunci tun da yawan za a haɗa mai da addini yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, babu wani trinity. Yanzu su wannan inda kake gane waɗannan aƙida misali ta Christianity ba daidaitacciya ba ce, ba saisaitacciya ba. Duk da su kansu da za ka tsaye da su aƙidan ma ta Trinity ɗin ba su gane ta ba, wahalar bayani ma take gare su, su ma iyayenta ɗin, balle su ma, domin ba abu ba ne wanda hankali na ɗan adam zai iya ɗauka. Wai Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah, ko kuma Allah Allah, Annabi Isa Allah, sai Ruhul Qudus shine Jibril Allah. Kuma duk waɗanda su suka kawwana, in ka ce to waye a Allah nawa ne cikin wannan Trinity, sai ce Allah guda ne. Amma sun tabbatar da cewa Allah daban yake, Annabi Isa daban yake, Maryam daban take, ko kuma Jibril daban yake, amma kuma Allah guda ne, amma dukkan su kuma a the same time Allah ne. Da wasu aƙidoji waɗanda sai ka karanta littafansu za ka gane akwai shirme, akwai ruɗewa. To addinin musulunci shine addini daidaitacce, ka tsaye da kanka ga wannan addini daidaitacce. La tabdila li khalqillah, babu canji da halitta Allah. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini saisaitacce daidaitacce. Walakin na aksarin nasi la ya'lamun, sai dai da yawa mai yawan mutane ba su ganewa.
Ba su ilmanta. Nan da aka ce fitratul lahi allati fatara an-nas alaiha, hadisi ya zo ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibni adam aw kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Duk wani wanda za a halitta, za a halicce shi akan nature saisaitatta, daidaitacciya, tsayayya. Illa anna abawahu yumajjisanihi aw yuhawidanihi aw yunassiranihi. Sai dai iyaye za su sake mashi saiti, ko dai su mai da shi ba majushe, ko su mai da shi ba yahude ko ba nasari. Amma naturally halittar da ɗan adam wadda take karɓar addini ne da karantarsuwar musulunci, kawai abin da yake buƙata guidance. Amma Allah ya halicci ɗan adam naturally domin ɗaukar ɗabi'a ta musulunci. Don shi ne waɗanda suke zuwa abin nan musuluntar da wa'azin maguzawa za su gaya maka cewa don ba maguje bai maka ƙarya, ko shi a maguzancin shi ƙarya aibi ce. Sai gaya maka idan kuka yi musu wa'azi, kuka yi musu wa'azi, sai su ce in dai za mu yi addini jama'a, to tsakani da Allah musulunci za mu yi, amma dai a yanzu ku ba mu dama mu yi tunani, saboda abubuwan da kiristoci suke yi ba mu yadda da shi ba, wannan taɓe-taɓe da wasu abubuwa ba mu yadda da su ba. Kaga wannan nature ce. Amma dai in dai har za mu bar tsafi, haka za su gaya muku, in har za mu bar tsafi mu shiga wani addini, to lalle musulunci za mu yi, dan dai muna ganin shi ya dace da ɗabi'a ta rayuwa. Duk mai zuwa wa'azin maguzanci zai gaya maka wannan, maguzawa. To wannan shi yake nuna ma fitratul lahi allati fatara an-nas alaiha, nature ta ɗan adam wanda Allah ya halicci ɗan adam akan ta, la tabdila li khalqillah, ba mai canza nature ta ɗan adam. Wannan nature ta ɗan adam, akwai wasu abubuwan da Allah ya sa a cikin rayuwar ɗan adam, duk wanda ya ce yayi muƙawamata to ya saba ma nature, kuma wannan nature ba za ta ɗauka ba. Misali, a cikin wasu addinai wanda har da kiristanci suna da wannan abin da ina ko Catholic ne, suna da aƙidar wai rashin aure. Ina ga su ne fada-fada ɗin ko ba aure. Sai ya ga mutum wai fada ne, shi uban kowa ne, rabaran fada. Idan ya zo, saboda Allah ya sa halitta ta ɗan adam wadatuwan namiji da mace da mace da namiji, kowanensu yana da buƙata zuwa ga wani, wannan haka Allah shirya wannan nature ɗin. Duk wanda ya ce ya yi muƙawama da wannan nature, to nature za ta rinjaye shi. To sai kaga ana ta samun crisis a wa'annan fada-fada, ko dai su zo su kasa wannan haƙurin. Muna ganin abubuwan da suke ta abin nan a duniya ana ta faɗa, da yake abubuwan da ake ɓoyewa sun yi abubuwan da suka fito bayani, ko kuma su kama lalaci da maza, wal iyazu billah, wanda shine mahimuni. Me suka yi? Sun yi ƙoƙari su yi muƙawama da halittar da Allah ya yi, ba za su iya ba. Kamar halitta ce da Allah ya sanya naturally ɗan adam yana buƙata zuwa ga abinci. To duk wanda ya ce ba zai ci abinci ba, nature ce ta ɗan adam ka ci abinci ko ka sha ruwa. Duk wanda ya ce ba zai wannan, ya saba ma nature, kuma ba zai iya ba. La tabdila li khalqillah. Ɗan adam naturally yana son ya riƙa mingling da mutane, ya riƙa mu'amala da mutane. Duk wanda ya saba ma wannan, zaka ga an samu kuskure. To don haka akwai wato setting up da Allah ya yi yawa halitta ta ɗan adam. Duk wanda ya ce ya canza wannan rayuwar, to zai yi muƙawama da ita, kuma a ƙarshe ba rayuwar ba za ta ɗauka ba. Sai dai da yawa mahiyan mutane ba za su gane ba, ba za su bi ba, ba za su gane ba. Yanzu Allah tun can azal ya bambanta halittar ɗan adam da tsakanin mace da namiji. Duk wanda ya ce mace da namiji, duk what man can do woman can do, to ƙarya shi ke.
Walaysa dhakaru kal unsa. Lallai namiji ba kamar mace yake ba. Amma su masu wannan cewa what man can do, woman can do, me yasa yanzu ba ana wrestling ba? Turawan, kun taɓa ganin wrestling wadda ake yi ta wannan karata da karata mata ana da yi? In sun ce duka ɗaya ne, su bari a yi wrestling tare. In sun ce duka ɗaya ne, kada a bambanta. Ko a waɗancan ƙasashen na almaniya na secularism, ko su kan zo toilet ɗin maza daban, restroom na maza daban, na mata daban. Haka ne ko ba haka ba? Ko a su ƙasashen da yawa, ƙasashen yanzu, ƙasashe nawa ka sani na almaniya, na secularism, waɗanda sun ƙi yadda, ba su faɗa a bakinsu ba, amma sun ƙi yadda mata su shugabance su saboda sun san akwai rauni gefen mata. Wa laysa dhakaru kal unsa. Me ya faru a America da aka zo lokacin Hillary Clinton ta fito takara, a Trump ya fito takara, sai ya zama matsala biyu ce. Ko dai wannan Trump da yake, kun dai ga yadda yake, babu shi ga shi ga kamar shi, ko dai su bari a ce shine shugaban ƙasar America, wanda akwai matsala, ko kuma su bari mace yau ta shugabanci ƙasa wadda ita ce super power a duniya. Sun kai comparing, compare and contrast, suka ga dai duk da haka kwamma su zaɓi Trump da su zaɓi Hillary Clinton ta shugabanci America. Wanda da haƙiƙani irin ta supporting da ni da sauransu da capacity ɗinta da ilimi ɗinta za ta mahi Trump ɗin. Amma walaisa zakaru kal unsa, su ma sun sani. Ƙasashe na duniya gaba ɗai, ƙasashe ne in ba Germany ba da Angela Merkel ta shugabance su, wace ƙasa ce suke da mace ta abin? Walaisa zakar kal unsa, su ma sun sani. Mu ma na a nan baya baya da suke cewa abin nan ana ba mace shugaban majalisa, me ya faru? Kun ga inda rauni ya bayyana. To don haka la tabdila li khalqillah, kowane yadda Allah ya shirya mace abin da take iya yi daban, wanda namiji yake iya yi daban. In ka ce aikin namiji a haɗe ma mace shi, ba zai yi ba. In ka ce aikin mace a ba namiji shi, abin ba zai yi ba. Fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah. Kowa Allah shi ya san yadda ya yi kowa, yadda ya tsara ma kowa rayuwa, yadda kowa abin da yake iya yi. Don haka addinin nan ma da kake gani, wannan five daily prayers, salloli ɗin nan guda biyar da muke yi, Allah ya sani dan shi ya halicce mu. Ala ya alamu man khalaqa huwa al-latif al-khabir. Eh, wa huwa al-latif al-khabir. Allah shi ya san halittar da yi, ya san kowaye dan adam, ya san yana iya five daily prayers ɗin nan, ba su da wahala gare shi. Allah ya san shi ya halicci dan adam, ya san yana iya azumi, dan shi ne ya wajabta mishi azumi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya san cewa ɗan adam yana iya yin hajji, don haka ya wajabta mishi hajji. Duk da haka Allah ce liman istata ilaihi sabila, ta lafiya da ta kuɗi da lafiyar hanya. To don haka wannan yana nuna mana cewa jama'a, duk yadda Allah ya shirya rayuwa, to Allah shi ya fi sanin cewa ta dace ko ba ta dace ba. La tabdila li khalqillah. Waɗanda suke ƙoƙarin su canza halittar ɗan adam, Allah ya yi ka ɗan adam namiji, kaga wasu saboda lalacewa ta ƙoli, wai sai su je a canza musu halitta a mai da su mace. La ilaha illallah. Ko mutum namiji Allah ya mutunta ka, naturally namiji shine babba, shine ar-rijal qawwamun 'ala nisa, amma mutum ya lalace zo ya kama kwaikwayon mace zama ɗan daudu. Shine wani mawaƙi yake cewa akwai mamaki wai mace ta riƙa kwaikwayon maza wai ita namiji ce, amma babban mamaki shine namiji da zai koma mace, zai kama kwaikwayon mace. Kun ga mamaki.
Ita mace kila in ta yi kan kwaikwayon maza saboda wani naƙasi da take da shi take son ta cika. Kuna ji ana cewa in ma mace ta zama jaruma ana cewa kallabi tsakanin rauna, wato ana nihin ta yi ƙoƙari. Kun gane ma'ana? Amma ina amfanin rauni kan tsakanin kallabi? To la tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Sai dai mahiyyar mutane ba su gane, sai wanda Allah ya wa gaban katar. Munibina ilaihi, suna komawa ga Allah, wattaquhu, suna jin tsoron Allah, wa aqimus salata. Allah madaukakin sarki ya ce suna tsaida mai, suna tsaida sallah. Nan aka ce munibina ilaihi ɗin nan, wattaquhu shine wato tafsirin can da Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifan, da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka tsayu da addinin ka tsayayye. To shine na aka ce munibina ilaihi, kana koma ma Ubangiji shi kadai da ikhlasi, wattaqu, ka ji tsoron Allah, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance daga cikin mushrikai. Wato sai nuna wanda ke aikata siffofin nan, bai tsaye da sallah, bai koma ma Allah, total submission ga Allah, to shi aikin ka abin nan shine mafhumul mukhalafa a wannan aya. Duk wanda bai koma ma Allah with total submission nashi gaba ɗayan shi, sannan bai tsaye da sallah, ma'al shahid nan wala takunu minal mushrikin, wanda bai wannan ba kenan minal mushrikin, yana cikin mushrikai. Wa'annan ne mushrikai. Allah ya ce waɗannan mushrikai minal ladina farraqu dinahum, su ne waɗanda suka rarraba addinin su, suka zama abin nan ta'ifa ta'ifa, jama'a jama'a, wa kanu shi'an, suka zama jama'o'i shi'a. Mun gane ko jama'a ko shi'a daban-daban. Abinda ake ce ma shi'a a lugance shine mutum ya koma ya ƙungiya tashi ta addini. Abinda aka nufi da nan, ya ɗauki wata aƙida wadda ta bambanta da haƙiƙani ta aƙida ta salafus salih. Yanzu kamar shi'a, gashi nan kalma ta zo a lugance haka ake nufi, kuma addinance haka ake nufi. Nan wa kanu shi'a suna jama'a jama'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tanabbu'i, yake cewa a hadisul hasan wanda Imamu abin nan Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman, kuma ya kawo shi a cikin Sunan al-Kubra, ya inganta shi, yake cewa a abin nan Nasara ko kuma Yahuda sun rabu zuwa kashi 71. Nasara sun rabu zuwa ƙungiya 72. Wannan abin nan al'umma ta za ta kasu zuwa kashi 73, guda ce kawai akan hanya. Kull hafin na duk sauran wutan. Da yake malamai sun yi ta ƙoƙari irin Imamu Shatibi a cikin littafin shi Alfarqu Bainal Milal wan Nahal, da Imam Muhammad ibn Hazm al-Zahiri littafin shi ko ni na Al-Farqu Bainal Milal wan Nahal, na bambanta waɗannan ƙungiyoyin da ake cewa na addini wani ne, irin su Shi'a, irin su Mu'tazilawa, irin su Khawarij, irin su Batiniya, irin su Qadariyya. Mun gane duka waɗannan waɗanda suke da aƙida wadda ta saba ma addini, suna kilemin na addini, amma a cikin aƙidunsu akwai wasu aƙidoji waɗanda suke walwala addinin musulunci. Kowane suka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, za ka ɗauki wata aƙida wadda idan mutum ya yi imani da ita, wannan aƙida tana aika zuwa ga kafirci. Yanzu misali, magana da 'yan Shi'a ke yi ta, duk da cewa suna kilemin ɗin ba duka ba, cewa Alƙur'anin nan da yake hannunmu ba shine alƙur'ani da aka saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Alƙur'ani wanda aka saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana can ga hannun Mahdiyul Muntazar, wanda in ya zo ƙarshen duniya zai zo da shi. Kaga duk wanda ya yi imani da wannan magana ce ta kafirci fa. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Da irin zagin sahabbai wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Duk waɗannan irin ƴan ƙadiriya, ƴan ƙadariya, sorry, ƴan ƙadariya waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba. Ko ni aka yi abin nan mutum da waɗanda su kuma kiyoshinsu wanda suke ganin duk abin da ka yi kamar suna zargin Allah da zalunci. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Waɗannan aƙidun ɗin to dukkan su suna kilemin musulunci, to amma dukkan su fin nar illa wahid. Gwargwadon yadda mutum ya imani da aƙida ta kafirci. To shine nan Allah yake cewa kada ka kasance cikin mushrikai, minal ladzina farraqu dinahum, daga waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an shi'an, suka zamo jama'a jama'a, kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, ga abin da suke da shi na imani wanda yake wajen su da shi ne suke farin ciki, su ne daidai. Kuma duk wanda bai yi imani da wannan ba, ba daidai yake ba. In ka tambaye su yanzu kamar ƴan ƙalaƙatu, da za ka tambaye ƴan ƙalaƙatu ka ce musu, su da suka ce kawai abi alƙur'ani babu sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kamar da wani malami ke ba da misali, ina ganin ko da Sheikh Yusuf Sambo ne, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ne na wannan ƙasar, yake cewa tafiya ta haɗa su da wani ɗan ƙalaƙato a hajji. Sai yake tambaya shi ɗan ƙalaƙato ɗin nan, ya ce kun ce ku Qur'ani ɗaya kuka yadda da shi, ku yadda da hadisi? Ya ce sosai kuwa. Ai fa bi ayi hadisin ba da hu yu'minun, da wani hadisi za ku yi imani? Wai wannan hadisi ake ni don haka alƙur'ani kawai. Sai ce to Allah ina so in yi maka wasu tambayoyi, in ka bani ansa su to shikenan lalle na san kana daidai. Don Allah ina son ka kawo min ayar da ta ce cikin tambayoyin da ya mai, ayar da ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Dan ai dai alƙur'ani cewa aka innaka mayitun wa innahum mayitun, kai zaka mutu ko, amma yadda ta ce ya mutu na ɗaya kenan. Na biyu, ka kawo min ayar da ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu kuma an binne shi a Madina. Na uku, ka kawo min ayar da ta ce musulmi ya zo ya ziyarci Annabi ya mutu yana kwance. Fa bahital ladzi kafara, sai kafiri ya ruɗe. Don haka da ƴan ƙalaƙato za ka tambaye su ɗaya bayan ɗaya abubuwan da suka yi sallan nan da kuke magana. Lalle Allah maɗaukakin sarki cewa aqimis salata liduluki shamsi idza la tasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa aqimus salata wa atuz zakata, haka Allah ya ce. Ko ba haka ba? Amma ya za a yi sallah azhar? Kai wa'annan sallolin guda biyar ba faɗe su abin nan ba, az-zuhr da la'asar da magariba da isha'i. Ina aka ka gani su cikin alqur'ani? Ina ka ga cewa azhar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku, asuba raka'a biyu? Ina ka ga wannan a cikin alqur'ani? Ina ka gani azumin watan Ramadana an ce ai ga yadda za a azumin watan Ramadana tun lokacin da rana abin alfijir keto ka kama baki har zuwa faɗuwar rana, ina yake a cikin alqur'ani? Hajji da Allah madaukakin sarki ya ce wa atimul hajji wal umrata lillah, to sauran ayyukan da ake yi hajji ina alqur'ani ya faɗi yadda ake yin hajji dalla dalla? Babu. Don haka za a gane wannan aƙida ce kalimatu haƙƙin kai ba ma gaskiya ba ce ka ce wai alqur'ani, dan saboda utitul qur'ana ma'a, Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Haka Allah ya ce. Don haka da za ka bi wannan aƙidu daban-daban, Allah ya baka fahimta a hankali, duka waɗannan masu mugayen aƙidu, batattun aƙidu, za ka batar da su, za ka shiryar da su, sai dai wanda ya girman kai yana ganin gaskiya ya kauce. Amma su a birnin kansu da yawa waɗanda suke wannan aƙidar, za ka yi tattaunawa ta hankali da ilimi tare da su, wallahi za ka convince su, sai dai a fili ya zama su yi girman kai, su ƙimi, su ƙi yadda. Amma ka samu su shakku a addinin su, kuma suna nan sun yadda. Kowane su yana claiming ɗin cewa shine daidai. Amma da za a koma akan turba ta Allah da annabi, abin da Allah ya bari da alƙur'ani da abin da duk aƙidunsu, da za ka ce su kawo ina wannan ya tabbata a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko cikin hadisi, babu shi. Fatar Allah mana jagora, Allah ya ganar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shi shahi cikin zukatan mu ya gafarta muna. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To,